Tafin hannu, tafin hannu.
Malama Fauziya, kina ganin za ki iya fita daga cikin wannan hali? Kina ganin abu kina ganin wannan
Asalin mahaifinki. Asalin mahaifinki.
Mahuti ya kira mana shari'ar mu ta yau.
A yau Litinin 5 ga watan Satumba shekara ta 2006, kotu za ta saurari shari'ar Fauziya Zubairu, wacce ake zargi a ranar Lahadi 7 ga watan da ya gabata ta daɓa wa mahaifinta wuƙa a wuyansa. Hakan ya faru ne cikin dare misalin ƙarfe 12 a ɗakin mahaifiyarta. A binciken da aka yi, wuƙar da aka kashe marigayi tana ɗauke da tambarin yatsun Fauziya, kamar yadda al'amarin ya faru ne akan idon Malama Hadiza Hamza, wanda mahaifiyar wanda ake zargi.
Lauyan gwamnati da lauyan wanda ake zargi su ku gabatar da kawunanku.
Sunana Barista Anas Namadi, ni ne lauyan gwamnati ya mai shari'a.
Mai shari'a, sunana Barista Musa Almajir, ni ne lauyan wacce ake ƙara.
Sunana Barista Faisal Famasi Bidda.
Fauziya Zubairu, kin ji laifin da ake zargin ki da shi na daɓa ma mahaifinki wuƙa a wuya wanda ya sanadiyyar mutuwarsa. Kin amince ko kina da abin da za ki gaya ma kotu?
Ina da gyara ya mai girma mai shari'a.
Menene gyaran ki?
Ba sunana Fauziya Zubairu ba. A cikin sunana babu sunan ƙarshe da ka ambata.
Kina nufin ki ce Zubairu ba shine mahaifinki ba?
Ko shakka babu, mai wannan sunan shine silar zuwa ta duniya, kuma bana tantamar matsayinsa na mahaifi a gare ni. Sai dai na haramta wa kowa jiyar sunana da nashi, daga ciki har da kaiya mai girma mai shari'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ni da ja akan abin da ake zargina da shi. Tabbas ni na kashe mahaifina da hannuna. Da wannan hannun na ɗauki kakkaifar wuƙa na burma masa a wuya har sai da ya daina numfashi. Kuma bana da na sani, bana nadama abin da na aikata. Don haka a yanke min hukunci daidai da abin da ya dace da ni.
Fauziya, kina nufin kin amince ke kika kashe mahaifinki?
Na amince. Na amince 100%. Tabbas ni na kashe mahaifina. Ina roƙonka ya mai girma mai shari'a da ka gaggauta yanke min hukuncin da ya dace da ni kamar yadda shari'ar musulunci ya tanadar.
Malama Fauziya, ina fata kina da cikakken hankali.
Ina da shi, kuma mahaifiyata shaida ce akan hakan.
Wace ce mahaifiyar Fauziya?
Ranka ya daɗe mai girma mai shari'a.
Me sunanki?
Suna na Hadiza, ni ce kuma mahaifiyar Fauziya.
Shin yarki tana da cikakken hankali? Ba ta da wani taɓin hankali ko wani hauka na wucin gadi haka?
Tana da hankali, kuma har zuwa yanzu bata taɓa yin hauka ko da na wucin gadi ba.
Amma Malama Fauziya, kin san hukuncin laifin da kika ambata kin aikata?
Na sani. Kisan kai na yi, kuma ni ma kashe ni za a yi. Ina roƙonka da ka yi adalci, ka sa a kashe ni idan har ba ka yi min hukunci daidai da abin da aka saukar ba. Sunanka fasiki, kafiri, azzalimi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafi mai tsarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malama Fauziya, kamar yadda kika amince kuma kika roƙa, wannan Alkur'ani mai tsarki ya yi bayanin hukuncin da ke kika aikata, kuma za a yanke maki hukunci daidai da laifin da kika aikata kamar yadda Kur'ani mai tsarki ya bayyana.
Ranka ya daɗe, ina da magana.
Menene magananki?
Umma, dan Allah, dan Annabi. Umma, dan Allah.
Ki dakata, Fauziya.
Ranka ya daɗe, zargin da ake wa ‘yata na ta kashe mahaifinta ba ita ta aikata ba. Ni ce na kashe mijina.
Malama Hadiza, kina da wani hujja da za ki gabatar ga wannan kotu na cewan tabbas ke kika kashe Malam Zubairu?
Ranka ya daɗe, na rantse da Allah, na rantse da wanda ya busa min rayuwa. Ni na kashe mijina da kaina. Fauziya nema take kawai ta kare ni.
A bisa wannan bayani na Hadiza da ta yi mana da kuma amincewan da ta yi, wannan kotu tana son ta yi nazari a kan duk wa'annan bayanai nata. Saboda haka an ɗaga wannan shari'a sai ranar 12 ga watan Satumba na shekarar 2016 inda za a dawo. Amma Hadiza da Fauziya, za a je a kulle ku sai ranar 12 ga wata a dawo da ku kotu.
Tafin hannu, tafin hannu, tafin hannu. Tafin hannu, tafin hannu, tafin hannu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai Jidda, ku sauri ku taso don zan shiga aji yanzu.
To malam. A kowane lokaci ko idan na zauna ne tunani sai in ga shi aure nufi ne na Allah. Saboda Malama Fauziya mace ce kyakkyawa, kamila da tsatsiya, kalle ta dan Allah.
Tafin hannu, tafin hannu, tafin hannu.
Lillah, da Allah kowa ya shiru, yanzu za mu fara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. A yau za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafinmu na Al-Akhdari. Malam ya ci gaba da cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahu fihi wa yas'alul ulama wa yaqtadi bi sunnati Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato bai halatta ga mumini ya aikata wani aiki ba har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Idan kuma bai sani ba, sai ya tambayi malamai, malaman ma waɗanda suka sani, masu koyi da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. To yanzu mu ci gaba ko a bashi haka?
A'a malama, ya kamata a bar shi.
To shikenan, yanzu zan maimaita sai kowa ya maimaita. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahu fihi wa yas'alul ulama wa yaqtadi bi sunnati Muhammad Rasulillah. To akwai wani mai tambaya cikin ku?
Eh malama, ina da tambaya.
To bismillah.
Ina son ƙarin bayani game da abin da kika biya mana.
To zauna. Wato ina nufin bai halatta ga mumini ya aikata wani aiki ba. Misali yanzu idan kina so ki fara wata sana'a, bai halatta ki fara wannan sana'ar ba har sai kin san hukuncin Allah a ciki. Ina fatan kin fahimta. Idan kowa ya riƙe kuma babu wani mai tambaya, za mu shiga darasinmu na gaba. To bismillah, yi tambayar ki, ina sauraron ki.
Malama, dama tambayar da nake son yi, menene hukuncin idan mace ta kama mijinta ya ci mata amana?
To, ai cin amana iri-iri ne. Wani irin cin amana daga ciki?
Malama, na kasance ina son mijina. Ban taɓa zarginsa ba. Yana ba mu kulawa cikakke da ni da 'ya'yana. Kwatsam sai wata rana ina ɗauki wayarsa ina dubawa. Sai na ga an turo mai da hotunan tsiraici ta wayarsa. Ma'ana irin ta yanar gizon nan, ma'ana kenan. A ciki akwai wanda suka yi alƙawari za su haɗu a hotel su yi fasikanci. Tun da na ga abin, hankalina ya kasa kwanciya, hankalina ya tashi. Shin malama, me ya kamata na yi kenan? Malama, malama.
Na?
Lafiya?
Yanzu dai da farko zan ƙara tunatar miki da hadisin da muka yi. Wato shi addini nasiha ne. Yanzu abu na farko, ina son ki tambayi kanki. Idan kin canza wa mijinki, ko kuma kin daina kyautata masa, ko kuma kin juya masa baya, me kike tunanin hakan zai haifar? Ba zai haifar da komai ba, sai dai ya ƙara raunana imaninsa. Sannan shaiɗan zai yi amfani da wannan daman ya ƙara tura shi ga halaka. Tabbas mijinki shaiɗan ya yi galaba a kansa, kuma mu ma kanmu da ke ganmu ban fi ƙarfin shaiɗan ya yi galaba a kanmu ba. Sai dai ina mai baki shawara cewa ki ƙara kyautata wa mijinki. Ki raɓanya soyayyarki a gare shi, ki kasance mace mai kyautata masa sosai. Duk abubuwan da kike yi, ko in ce duk abubuwan da ba kya yi a baya na kyautatawa, yanzu ki kasance kina yin su, domin a halin yanzu ne mijinki yake da buƙatar soyayyarki. Kar ki nuna masa cewa kin san waɗannan abubuwan da yake yi. Ki kasance mace Mai yi wa mijinki nasiha da hannunka mai sanda. Ina mai tabbatar miki da cewa insha Allahu da yardar Allah zai dawo kan hanya. Amma kuma idan kina ganin ba shi da niyyar koma kan hanya, baya so ya canza, kina da dama. Musulunci ya baki dama ki je a raba auren da ke tsakaninku. Amma fa hakan zai faru bayan kin yi duk iya abin da za ki iya, kin ga komai ya ci tura, wannan kuma Allah ne ya sani.
Malama shikenan, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Allahumma amin. Allah ya kiyaye.
Amin malama.
Yawwa.
Kai, kai, Robo.
Ya, ga dan a yanzu zan ba ka. Wallahi na ɗauka sallah kake yi.
Sau nawa nake ma wani ka daina taɓa min kayana in baka gaya min ba?
Aro ne fa, yanzu zan dawo ma da shi.
Ban kayana da Allah.
Ina da akuyan gidan nan? Ina da akuyan gidan nan? Ina yake?
Baiwar Allah.
Ina yake?
Baiwar Allah, lafiya?
Daga gani na aikin kin san ba lafiya kawo ni ba.
To.
Ko wanda dai ba wajen ki na zo ba. Ina da akuyan nan na mijinki?
Wallahi baiwar Allah, gidan nan ko kaza ba ma kiwo, ballantana dan akuya.
Ai mijinki nan naki shine dan akuya. Inda akuya abin da mai fiya ka zan nada mai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zuwa na yi in ja masa kunne saboda abin da yake aikata a unguwan nan. So uku ya ta tana kawo min karan shi. Yana so ya lalata min yata. To in bai hankali ba, ni nan ni ci ajalin shi. In gaya maki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don haka na ba maki sako, in ya zo ki gaya mai. In shi dan akuya ne, ni ma yar akuya ce. Mijin nan naki mi alin bunsuraye. Luluwa juji.
Umma, ba dai wani abu ba ne ya sake faruwa ko?
Rayuwa ta yau ai sai da tunani. Komai kan saka shi cikin ma'auni. Kar ka yarda da ruɗin shaidani. Sai da yin kula da duba ma'auni. Tafin hannu, tafin hannu, tafin hannu.
Haba Umma, me yasa zaki bar abu a ranki har ya sa ki ringa zubar da hawaye?
Yanzu Fauziya, kina ganin girman wannan abun bai kai da in yi kuka ba?
Ya isa kuma ya kai, amma gani nake yi idan da sabo ai mun riga mun saba da halin baba.
Na gaji Fauziya. Sai na mutu ne zan daina ganin irin wannan abu. Yaushe mahaifinki zai daina irin wannan hali ne? Ko ba dan ni ba, ko da ke baya tunanin zai shiga cikin hakkinki. Kuma baya tunanin ya girma. Baya tunanin ranar tashin alkiyama akwai hisabi tsakaninmu da ni da shi da ke. Fauziya,
Haka ne Umma, amma mu ci gaba da yi masa addu'a, domin Allah yana jin mu kuma yana ganin mu. Mu ɗauki duk wannan abubuwan da yake faruwa a matsayin ƙaddarar da Allah ya ƙaddaro mana, domin shi ma yana cikin sashin shika-shikan imani. Dan Allah Umma, ki daina kuka, ki share hawayenki.
Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya miki albarka Fauziya. Allah Ubangiji ya baki ɗakin aurenki. Ko kya tafi ki bar gidan nan ki daina ganin bakin ciki.
Allah sarki Umma, in dai har zan tafi daga gidan nan in bar ki cikin baƙin ciki, menene amfanin baɗi ba rai Umma?
Tashi ki je ki nemo magani in sha, kaina ciwo yake yi.
To Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin jarabawa ce take faruwa da mu?
Duk bakin ciki na rai sai soka. Mai san ka ka ba shi ruwa da kanka.
Ruba gana ta.
Ko zai samu sauƙi ya daina shaka. Rayuwa ta yau ai sai da tunani. Komai ka saka shi cikin ma'auni. Kar ka yarda da ruɗin shi na.
Ki buɗe ma. A? Wari ma nake kenan. Wari ma nake maki kenan. Ka rufe mutane gida.
Gani na kwana biyu ba kwana kake a gidan ba, kuma barayi yanzu duk sun dame mu.
To gidan na to kike mata ki ci gadon gidan nan fa. To tun da kika ga gidan nan wallahi giya ci gidan nan ba, to baki zaki ci gidan nan ba. Get out.
Duk bakin ciki na rai sai soka. Mai san ka ka ba shi ruwa da kanka. Ko zai samu sauƙi ya daina shaka. Rayuwa ta yau.
Dan Allah dan Annabi Umma, ki yi haƙuri. Allah zai saka miki.
Fauziya, sau biyu kenan kina share min hawaye. Shekaran jiya kin share mu, jiya kin share mu, ki bar ni in share na yau da kaina. Tashi kawai ki tafi ɗakin ki. Je ki kwanta. Tashi, tashi ki tafi, tafi kawai. Allah ya miki albarka, je ki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadithul hadi ashara, hadisi na 11 yau za mu tashi. An Abi Muhammad Hassan bin Aliyu bin Abi Talib. Sibda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa raihanatihi radiyallahu anhuma qala. Hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da'a ma yaribuka ila ma la yaribuka. Ma'ana shine an karɓo hadisin nan daga Alhassan bin Aliyu, ya ce na kiyaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jikan manzon Allah, ya ce to me ya ce? Duk ba mu san me ya faɗa ba ko? Ya ce da'a ma ya ribuka, ka bar abin da kake kokwanto a kansa izuwa abin da baka kokwanto a kansa. Subhanallah. Wato abin da ake nufi da kokwanto.
Allah, minti ɗaya da Allah. Gaskiya duk motsinki akan wannan hanya yana kan ido. Kuma ina so in riƙa gaishe ki a duk sanda zaki wuce, amma kuma kwarjininki yana hana ni in yi miki magana. Kuma duk sanda kike fitowa ki tafi makaranta, bana nan gaskiya, ban fito ba lokacin. Amma duk sanda kika taso kuma ina nan ina cuwa-cuwa ta, kawai magana ne bani miki.
Cuwa-cuwa? Ka daina kiran sana'arka da cuwa-cuwa. Sana'a ce mai kyau idan har ka kyautata ta. Baka san zaka iya gina katafaren gidan mai da wannan sana'ar taka ba?
Gidan mai? Abin da kamar wuya gaskiya. Amma dai na gode da wannan kyakkyawan fata da kika yi min. Sai dai abin da na lura shine kowane lokaci in kika zo wucewa ta nan ina ganin fara'a da walwala a fuskar ki.
Da Allah kar ka wuce gona da iri, ni a kan hanya nake. Sai an jima.
Ya in baki ji ba. Idan na ce miki gyaran da kika yi min akan sallah ranan nan, na yi matuƙar farin ciki kuma na ji daɗi. Za ki yadda? Dan Allah ko za ki iya koyar da ni? Dan gaskiya ina buƙatar ilimi musamman ta fannin yadda zan iya bauta wa Ubangiji.
Matan aure kaɗai nake koyarwa.
To ai ni ma mijin aure ne. Kuma idan kika taimaka kika bani ilimi akan abubuwan da ban sani ba, za ki samu lada.
Ka daina ɓata yawun bakinka, don bana tunanin buƙatar ka za ta karɓu.
Sorry fa abokina, ina ɗan uzuri ne, ka gane ai. Rabi kace ne ko full ne ma?
Yanzu saboda Allah Laila, duk gidajen man nan da muka yi ta wucewa, babu wanda ya mana mu sha mai sai wannan gurin dan bumburutu.
Kar ki sake kiransu da wannan suna.
Wai ba kya mamaki yadda nake zuwa shan mai wajensa? To bari in ga miki, ba man nake so ba, me man nake so.
Wani irin so kuma?
Soje wadda Allah ya dasa shi a zukatun bayinsa.
Ba ki da hankali Laila. Anya ba wani abu ke damun kanki ba kuwa?
Waye gaya miki hankali ake buƙata a soyayya? Natsuwa kawai ake buƙata a soyayya.
Barka zuwa Hajiya.
Ranka ya daɗe.
Ni? Wa yake buƙatar raina kuma ya daɗe? Ai ku ne dai ya kamata a ce muku ranku ya daɗe, ai ba ni ba.
Mu kuma asuwa.
A'a, ku masu kwalliya ido mana.
Na faɗa maka ni da kai duk ɗaya ne, ba mu da bambanci, amma ka ƙi yarda ko?
A'a. Hajiya, karki sabo mana. Me ya haɗin kashi kuma da fura? Abin fa da yake so ki faɗa kamar kina so ki ce gawayi fari ne. Kin ga ai babu wanda zai yarda da ke ko?
Na zo ka mun full tank.
Full tank. Kai. Hajiya, man nan fa ya ƙare dan ina ganin rabin fasta ne kawai ya rage wallahi.
To, abin da nake nufi, ka tultule min baki ɗaya man a cikin tankin motata.
Hajiya, kin sai fa kenan. To. Hajiya, me yasa kike tausayi na ne haka?
Ba tausayin ka nake ba, son ka nake. Kuma ina son ka sani daga yau sunana Laila ba Hajiya ba.
Hajiya, ya haƙuri Laila. Kamar ban ji abin da kika ce ba. Kamar na ji kin ce so na kike.
Ko kuma na yi saɓo ne?
A ba haka ba ne. Amma Hajiya, banda abinki, kalle ni fa. Me zaki da ɗan iskan gari iri na haka?
Kin ji shi, karan kansa ya san bai dace da ke ba, shi yasa ya kira kansa ɗan iskan gari. Me haka?
Kin san wani abu, Sadiya?
Sai kin faɗa.
Kin san dan ba ƙaramin aiki na ba ne ba na yi parking a nan gurin, kuma dole ki sauka.
Na sani, marar mutunci.
To ki iya wa bakinki. Kar wani kalma mai irin haka mai muzantawa ta fita daga bakinki akan abin da nake so.
Allah ya huce zuciyarki.
Haka na gani kuma nake so.
Wallahi na gaji. Ga baƙar yunwa wallahi. Hadiza.
Na'am.
Zubo min abincin nan in ci, wallahi an hanji na kamar za su tsinke.
Kaga yanzu ma nake ta ƙoƙarin haɗa wutan wallahi.
Eh? Eh?
Na ce yanzu nake ƙoƙarin haɗa wutan ma.
Wai me yasa a gidan ne dole ne sai an mun wulakanci ne? Abincin ma za a bani ni sai an mun terere? Anya, anya Hadiza, kina neman rahama kuwa? Kina son in Allah ya kai mu ranar lahira ki gana na Fadima? Wallahi. Wallahi, wallahi, tallahi aljannaki tana ƙarƙashin ƙafa. In kuma na take ta, wallahi ba za ki shiga aljanna ba, wutar jahannama za ki shiga, wuta balbal.
Allah ya kiyashe mu da shiga wuta.
To, Hadiza, ba wulakanci ba, so kike yin wata illata ni? So kike sai na mutu kun huta? Sai karan jiya da kemis ake ce min ina da ulcer. Duk wa ya ja min baki ba, munafaka banza, munafaka wofi.
To yanzu malam, yaushe rabonka ne da ka ba mu kuɗin cefane a gidan nan? Yanzu ba baka san irin dabaran da na yi na samu domin a ci wannan abinci ba.
Kaga ko idan dai baka gode min ba, ai ba za ka zage ni ba.
Shi kenan. An zo gurin. Aziza, an zo gurin. Dama ni baki taɓa mun gori ba. Kuma yau gashi kin mun gori.
Wallahi malam ba gori ne maka ba.
Gori ne mana, get out.
To Allah ya huci zuciya.
Gori ne mana, in ba gori ba menene? Shekara nawa muna rayu kuma yau ki fito ki gada ga ni kina gaya min ban ba da kuɗin abinci. Yayi.
Kai haƙuri malam, insha Allah ba zan sake ba.
Ba za a yafe ɗin ba. Allah ba a yafe ɗin ba, munafuka. Zan abu ba ke kaɗai ba ne mace. Zan fita ban dawo ba ku rufe gidanku. Inda dai ba za a bar ni da yawa a gidan nan ba a ne.
To yanzu malam kuma ina za ka je?
Na ruwanki. Kai.
Rayuwa ta yau ai sai da tunani. Komai kan saka shi cikin.
Umma, ki yi haƙuri don Allah. Amma Umma, ya halatta a raba aurenki da baba. Me yasa ba za ki yi ƙararsa ba?
Haba Fauziya, ke wace irin ya ce? Kike so ki raba auren iyayenki? Kin san yadda nake son mahaifinki kuwa? Mutuka raba fa. Ba zai yiwu ba.
Hannu, tafin hannu. In anai da kai ka so mai son ka. Daga bakin ciki na rai.
Yau akwai wata hikaya da nake so na baku. A zamanin baya an yi wani shahararren malami wanda yake da ɗimbin ilimi, wanda hakan ne ya sa ya samu tarin almajirai daga kowane ɓangare a duniya. Waɗannan almajiran nasa sai suka zama hadimai a gare shi. Sun taso tare da shi, amma suna so su gano ta yadda aka yi ya samu wannan ilimin nasa. Sai suka kasa ganowa saboda ba su san malamin da ya karantar da shi ba. To, ana nan ana nan sai Allah ya wannan malamin rasuwa. Bayan ya rasu an gama zaman makoki, kowa ya watse, sai waɗannan almajiran suka shiga ɗakinsa suka kawo tarin littattafansa domin su duba yadda aka ya samu wannan ilimin nasa. Amma kun san wani abin mamaki? Duk littafin da suka buɗe babu rubutun ko alu a ciki, har sai da suka zo kan shafin tsakiya. A nan ne suka ga an yi rubutu. Kun san me aka rubuta? Abin da aka rubuta shine duk mutumin da ya san ma'anar kwano da abin da ke cikinsa, hakika ya samu babban ilimi. Jama'a mu ce Allahu Akbar. Da wannan ilimin malamin nan ya shahara, kowa ya san shi a duniya. Wato shi ilimi komai ƙanƙantarsa idan har za ka faɗaɗa shi, haskensa zai iya haskaka ko'ina a faɗin duniya. Yanzu misali, mu ɗauko kalmar kwano a matsayin kalmar malam, mu mayar da shi duniya. Idan mutum ya san duniya da abin da ke cikinsa, ko kuma lahira abin da ke cikinsa, ko kuma ƙur'ani abin da ke cikinta, ko kuma Allah abin da ke tare da shi, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi. Da wannan nake jan hankalinmu baki ɗaya da mu tashi mu je mu nemi ilimi, ko da ya kai daga nan zuwa birnin Sin ne, amma fa ba faɗata ba ne, faɗan manzon tsira ne sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, darasinmu na yau kenan, sai mu yi wa annabi salati.
Yanzu me kake so na koya maka?
Ta farkon farawa, inda kowane mutum yake so ya fara koyon ilimin addinin musulunci, ta nan nake so mu fara.
Yana nufin ta farko kenan?
Kwarai kuwa.
To, kana so ka gaya min cewa baka yi karatun Islamiyya ba lokacin da kake yarinta?
Gaskiya ban samu daman yin karatun addini ba a lokacin da nake yaro. Saboda mahaifina dai gaskiya malamin addini ne, malamin Islamiyya ne. Kuma ya sadaukar da rayuwarsa wajen koyar da 'ya'yan attajiran unguwarmu da kuma dai kusan garinmu zance. Amma gaskiya lokacin ina ƙarami kowa yau ban yi ba. Kuma ta wannan fannin yana koyarwan Allah ya ɗauki ransa. Bayan ya rasu bai mutu ya bar mana gadon komai ba, kuma ni kaɗai ne ɗansa. Kuma attajiran unguwarmu da waɗanda ya sadaukar da rayuwarsu wajen karantar da 'ya'yansu ba su tallafa mana da komai ba. Kuma mahaifiyata ba ta da ƙarfi, babu sana'ar da take yi. Amma dai duk da haka haka take ƙoƙarin fita ta nemo mana abin da za mu ci. Har Allah ya sa na yi wayo da zan iya fita nima in nemi abin da zan iya nemowa in kawo mana mu ci. Ta wannan hanyar shi hana ni yin karatu. Kin ga lokacin ina ƙarami mahaifina ya rasu, to ta yaya zan iya karatu bayan ba wanda zai tallafa min?
Ka san me yake bani mamaki da kai?
Sai kin faɗa.